Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya shirin ke fatan mayar da hankali ko kuma yin duba ga ziyarce-ziyarce da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara yi tun daga shekarar 2015, daga fara mulki ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC zuwa yau. Muna fatan duba ga riba da za a iya cewa an samu dalilin waɗannan ziyarce-ziyarce, sannan mu yi duba ga batu na kuɗaɗe da ake warewa shugaban ƙasar don yin waɗannan tafiye-tafiye a matsayin ma'auni na ƙirga riba ko akasinta game da wannan balaguro. Bakon da muka gayyato domin tattaunawa akan wannan maudu'i shine Ambasada Bala Sani, wanda kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani shine tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Mauritania, kuma mai sharhi kan al'amuran da suka shafi yau da kullum a wannan ƙasa. Ambasada Bala Sani, shirin Barka da Hantsi yana maka barka da shigowa.
Na gode ƙwarai, Malam Ibrahim. Jama'a, assalamu alaikum.
To, ambasada, tun farkon kama mulki a zangon farko na shugaba Muhammadu Buhari shekarar 2015, an ga wasu jerin tafiye-tafiye da ya ta yi zuwa ga waɗansu daga cikin ƙasashe na Turai da ƙasashe na yankin Larabawa da ƙasashe na yankin Asiya da sauran ɓangarori dai na duniya. Wasu ɓangarorin, yadda gwamnatin take fitar da bayanai, tafiya ce ta ƙulla hulɗar diplomasiya da sauran batutuwa da suka danganci tattalin arziki da kuma zaman lafiya. A matsayinka na tsohon jakadan Najeriya a ƙasashen ƙetare, wanda ka yi hidima kafin ma zama jakada a Mauritania, a wasu ƙasashe daban-daban da ka yi hidima, yaya ka nazarci yadda waɗannan tafiye-tafiye suke ta fuskar ribar da ake samu? Waɗanne irin riba ake samu ne idan shugaban ƙasa ya irin wannan bulaguro?
Na gode da wannan tambaya da kai. Abin da nake so shimfiɗa da zan yi tukunna. Tafiye-tafiye iri-iri ne. Akwai tafiye-tafiye na a halarci taro ko conference na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar conference ɗin da aka yi a Glasgow kwanaki, wanda shugaba Muhammadu Buhari ya halarta, kaga na Majalisar Ɗinkin Duniya A Scotland, yes.
Na baya-bayan nan ba? Na ƙasar Scotland.
Sannan akwai conference wanda ake yi akan sha'anin nuclear.
Makamashin nukiliya.
Makamashin nuclear ɗin nan. Kaga shi ma irin na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Ba za a rasa conferences irin wanda a ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya kamar su Food and Agricultural Organization da World Health suke shiryawa ba. To, irin waɗannan conferences ɗin, idan an kawo takardar gayyata, ministry ta harkokin waje da ministry wacce abin ya shafa, kamar sha'anin Glasgow din na ya kaga ministry ta science and technology ce, tunda maganar yanayin ƙasar duniya aka yi.
Kimiyya da fasaha.
Za su duba muhimmancin wannan gayyata, su ga amfani da za a iya samu da fa'ida, sannan su ba da shawara ga mai girman shugaban ƙasa kan wannan taro ya kamata a halarta. Kuma idan an je irin wannan conference, musamman idan an kira shi summit, za ka ga ana son shugabannin ƙasa su ji. Saboda treaty, yarjejeniya da za a yi, za a so a ce shugabannin ƙasashe su suka samu a kanta. To, irin waɗannan su ne abin da ake dubawa, shugaban ƙasa ake ba shi shawara ya tafi ya halarci irin wannan conference.
Ma'aikata su kawo rubuce-rubuce da hujjoji masu ƙarfi da irin ra'ayin da Najeriya za ta tafi da shi a zuwa wannan conference wanda shugabanta zai je karanta. Na yadda kan duk tafiye-tafiye akwai tsada, akwai kuɗi da za a kashe. Amma abubuwan da za a duba, irin fa'idar da za a iya samu ko ba nan take ba zuwa gaba. Kamar ita wannan ta sha'anin yanayin ƙasa. Sha'ani ne na ozone layer ake ta yi magana. In ba ma ka samu bayani ba, ba za ka fahimci abubuwan da ake magana kai ba. Zafin rana zai daɗa yin yawa, ruwa zai cika teku har waɗansu islands ma a ce su sun zama flooded. To duk waɗannan abubuwa abubuwa ne na kimiyya da fasaha. Su suna yin gaba wajen tunani, suna ganin irin hatsarin da zai iya faruwa da kuma matakai wanda ya kamata a ɗauka wanda zai rage illar da za a samu. To na farko kenan. Sannan akwai tafiya ta kyautata zumunci tsakanin ƙasa da ƙasa. Kaga bayan shugaba Buhari ya gama da Scotland, ai ya je Paris, ya je France. Kwanaki can in ka tuna da shugaban France ya zo nan. To shi ma ya mai masa da ziyarar da za a tattauna abubuwa da suke tsakaninmu na sha'anin ciniki, na sha'anin dangantakar diplomasiya, a ga inda za a kyautata su saboda dukkanin ƙasashen su amfana. Kaga ta biyu kenan. To zan iya tunawa an yi shekara ɗaya ko biyu, China ta kirawo shugabannin ƙasashen Afirka su ma su yi wani irin wannan taro akan harkoki na ciniki. Bayan Na tattalin arziki.
Na tattalin arziki.
Bayan China ta yi wannan, ba daɗe ba sai Rasha ita mata kirau. To kaga irin wannan idan an kawo gayyata, muhimmin abu ne wanda ya kamata shugabanni su halarta. Kuma su kansu idan sun sami dama sun haɗu da juna aka gaggaisa, waɗansu abubuwan wanda dama suke ƙasa ba a yi ba, sai a samu dama a tattauna, a yi shiri nan gaba yadda za a Tunkare su.
tunkare su. Daga cikin irin waɗannan ziyarce-ziyarce a baya-baya akan mahanga ta tattalin arziki, akwai taro wanda shi ma summit ne da aka yi a Saudi Arabia.
Ga na Saudi Arabia da kyau.
Ire-iren waɗannan tarurruka da kai mana bayani wadda manyan shugabanni na ƙasashen duniya za su je a halarta. A sanya hannu kan wata yarjejeniya ta bai ɗaya ga mahangar da ake so a kalla ta tattalin arzikin da sauransu. An ga shugaban ya yi ire-iren waɗannan tafiye-tafiye da dama kamar yadda ka faɗa. Amma abin da wasu daga cikin 'yan ƙasa suke cewa shine har yanzu ba su ga riba a ƙasa ta dalilin irin waɗannan tafiye-tafiye ba.
A ribobin ai a hankali suke zuwa. Abubuwan idan an je an tattauna din, an zo gudanarwa, ai ba ƙaramin abu ba ne. Amma muhimmin abu kamar na Saudi Arabia din da ake kwanan nan, wanda su Alhaji Isyaku Rabiu ya je ba da yaransa Abdulsamad da su
Dangote.
Dangote Aliko da makamantansu, da su wata dole ne da Da su Mangal ko?
Da su Mangal. Haka.
To ai kaga su wannan taron ya ba su dama su ga hanyoyi da tsare-tsare da za su yi wanda za su bunƙasa cinikinsu. Ba da zuwansu za su ce shikenan bari mu gudanar da wannan abubuwa ba. Akwai magana ta kuɗi, akwai magana ta organization, akwai magana ta planning. Amma taron na tabbatar ba zai kasa yin amfani wurinsu ba, kuma za su yi tunanin ɗaukan matakai su samu irin wannan ribar da aka tattauna kai.
Bisa ga bayanin da ka bamu kenan, duk ziyara da shugaban ƙasa zai kai, ko irin ta wannan taro na shugabannin ƙasashen duniya, ko ziyarar kafa da kafa ga wani shugaba don kyautata zumunci, Sakamakon ta ba kasafai za a gan shi a zahirance ba kenan, wataƙila ma wani sai ya sauka daga mulki sannan za a ga sakamakon.
To, misali, waɗansu ba haka ba ne. Yanzu sanda shugaba Obasanjo yake mulki, ai kaga ya yi tafiye-tafiye kuma ya je ƙasashe na Turawa da su Japan da makamantansu inda suke bin mu bashi. Bashi da aka ci sanda aka yi structural adjustment ɗin nan.
SAP kenan.
SAP, yawa. To ai kaga ya yi ƙoƙari ya samu an yayyafe waɗansu basussukan, waɗansu kuma an rarrage. Shi tun yana kan mulki ya ga wannan. In ka tuna minista ɗin shi Ngozi Iweala ɗin nan, sun samu sun rage bashin kuɗin da aka samu drastically ko a lokacin gaske. To waɗansu kuma sai bayan sun bar mulki za su sami damar ganin waɗannan abubuwa. Amma dai muhimmin abu, abubuwan da aka je aka yi zai amfani jama'a. Wannan babu shakka kai. Ba haka kawai ake tashi ake yin tafiya babu tunani, babu kuma tunanin irin ribar da za a samu.
Yanzu ta fuskar abin da ya shafi alaƙa ta ƙasa da ƙasa a fannin bunƙasa tattalin arziki ta fuskar cinikayya, idan za a ce wannan shugaba da wannan shugaba sun haɗa an zauna an tattauna kan wata manufa ta tattalin arziki da tsari na cinikayya tsakanin ƙasashen biyu. Kwanakin baya-baya can an yi tsakanin Najeriya da Rasha, an yi tsakanin Najeriya da Ingila, ire-iren waɗannan bai kamata a ce tsawon lokacin da aka ɗauka daga 2015 zuwa yanzu in an samu irin waɗannan bai kamata a ce an ga sakamako ta fuskar wannan manufa da aka cimma a bunƙasa harkar cinikayya tsakanin ƙasashen biyu ba?
Kamata ya yi a samu ɗin, amma ka gane akwai abubuwa da za ka daɗa tattaunawa, musamman yadda ake samun kuɗi. Mu kaga hanyar da muke samun kuɗi hanya ce ta sai da mai. To man ya yi kwanta yayi ne ko kuma kuɗin da shi da ya sauka.
Darajarsa ta faɗi a kasuwar duniya.
Yawa, darajarsa ta faɗi, wanda wannan zai iya shafar abubuwan da za mu iya yi. Ka fahimta ko? To akwai irin su International Monetary Fund, IMF.
IMF, bankin lamuni na duniya.
Wanda za su iya ba da kuɗi da su da World Bank. Amma su ma ba haka kawai suke ɗauka su ba, sai sun yi bincike sun ga yaya za a yi su kawo gyara inda ciniki da yake faruwa a duniya tsakanin ƙasashe-ƙasashe ba zai zama an sami illa ko an kasa ci gaba kai ba. Sai an yi bincike, sai an ga waɗanne irin matakai za a ɗauka, sannan a yi yarjejeniya, sannan a gudanar. Kada ka manta wajen maganar sha'anin kuɗi, duk sanda general yake shugaba Buhari yake neman bashi, kaga sai ya nemi izinin 'yan majalisa. Tunda maganar kashe kuɗi da makamantansu doka ta ba su dama sai sun sa baki a ciki. To irin waɗannan procedures ɗin da hanyoyin abubuwa su suke kawo ɓacin lokaci. Amma dai daga ƙarshe akan samu a yi ko da credit ne aka bayar. Wanda inda ba a yi wannan tattaunawa ba, da credit ɗin ma za ka ga tana da wuya samu.
Shi kansa wannan batu da kai na samun lamani ciwo bashi tsakanin Najeriya da wasu daga cikin ƙasashen duniya, ko bankin lamuni na duniya ko kuma bankin duniya kansu, ana ganin akwai wasu sharuɗa da sukan gindaya wa shugaban ko kuma tawagar Najeriya a duk lokacin da aka je kan wata tattaunawa mai kama da wannan da za a ce a bayar da wani rance da ya shafi darajar naira Najeriya, wanda ana tunanin wannan ya taimaka wajen ƙara karyewar darajar nairar mu ba tare da an samu wata kuma alaƙa ta yauƙaƙƙiya ta fuskar bunƙasar tattalin arziki tsakanin Najeriya da ire-iren waɗannan ƙasashe ko bankin duniya ba. Ba ka ganin wannan ta wannan fuska in an kalla za a iya cewa koma baya watakila aka samu da irin fitar da shugaban yake nan a ciwo ba su suka irin waɗannan?
Wato Fahimta ta a yadda naira za su sami daraja ko yadda darajar ta take sauka. Ƙasashe kamar su America, su Germany, su Japan, kudinsu yana samun daraja saboda kayayyaki da suke yi, motoci ne, electronics ne da sauransu suke siyarwa a
kayayyakin da suke sarrafawa a cikin gida.
Suke sarrafa a ciki. Kamar Mercedes ɗin Germany, duk wanda ke sha'awa aka ga dole ne mai kuɗin da Deutsche Mark, ko yanzu euro ne ake cewa ko. To mu unfortunately ba mu fara irin wannan ba tukunna. Da ikon Allah za mu sami technology nan gaba wanda zai ba mu damar mu dinga ƙirƙira abubuwa namu, mu dinga saiwa a ƙasashen duniya, mu samu damar naira ɗin mu ta yi ƙarfi. To idan ka tuna lokacin SAP, ai cewa aka yi naira ɗin namu ma dole a zo a yi auction. Da muna duban yadda sauran ƙasashen, kuɗin ƙasashe, su yen, su dollar, su sterling suke ne, sai mu zo mu ce to mu ma naira ɗinmu daidai take da dola 1 da cent 60. Aka zo aka ce wannan abu da muke yi ba daidai ba ne, sai mu zo mu sace ya zama akwai tsari na tattalin arziki. Factories da muke da su wanda suke buƙatar su sayi spare parts da raw materials, idan abin nasu ya ƙare, su tafi wajen bankin su, su ce ga buƙatar su, kuma za su iya ba da kuɗi kaza su sayi American dollar. Sannan su waɗannan bankunan nasu da suke wakiltar su, su tafi wajen Central Bank. Central Bank ita ce take da kuɗi dollar, su kuma su suke da buƙata. Wato a sami demand da supply shine yake determining din
darajar
darajar kuɗi, shi yake determining din price. To kaga wannan shine kawo wannan magana SAP din. Daga wani lokacin aka ce mu daina duba currency sai da suke mu ce ga darajar naira, sai an yi irin wannan abin da Central Bank da bankunan mu suka yi yarjejeniya akai shine zai samu darajar naira. Wannan negotiation din da aka yi. To tun daga wannan lokacin ake so ita market, ita kasuwa ta zama ita ce za ta
nema wa kuɗin ƙasa daraja.
Nema kuɗin ƙasa daraja. Kafinta.
Kuma tun daga wannan lokacin Najeriya ba ta da wani tsari na sarrafa kayayyaki a cikin gida ɗin da zai ƙara janyo mata darajar kuɗin ƙasar ta kamar.
Ba za ka tura ƙasashen waje ka sayar ba. Ba ƙasashen waje suka zo suka sayi wannan abubuwan ba. Maimako ma sai zuwa kullum muke China mu je mu so kayayyakin su wanda yana mana dan darajar su ta ishe mu, kuma su sayar mana da ara, wanda da za ka yi naka nan gidan zai fi tsada ko mutane ba za su saya ba. Ka gani? Saboda haka kullum buƙatar currency muke yi, buƙatar currency muke wanda za mu tafi
sauran ƙasashe
sauran ƙasashe mu je mu siyo. To tunda kai kake buƙata, dole currency din naka
darajarsa ta yi ƙasa.
Darajar ta yi ƙasa.
Masu sauraro, in kuna da tambaya kuna iya rubutuwa a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Yanzu bari mu ɗauki waɗannan saƙonni, alabar shi idan mun dawo sai mu ɗora. To Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a wannan safiya muna tattaunawa ne game da ziyarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi a wasu daga cikin ƙasashe na duniya tun daga shekarar 2015 zuwa yau da aka fara mulki. Muna ƙoƙarin lalubo riba da ake samu dalilin irin waɗannan ziyarce-ziyarce, sannan mu auna ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko akasin haka in an yi la'akari da irin kuɗaɗe da ake warewa shugaban don yin irin waɗannan tafiye-tafiye. Ambasada Bala Sani, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Mauritania, shine muke tattaunawa da shi a zauren. Kuma ambasada, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, ka tsaya a gabar da muke fito da alaƙa ta Bankin Duniya ko Bankin Lamuni IMF da gwamnatin Najeriya ta fuskar ciwo basussuka da a baya an ga shugaban nan ma ya yi tafiye-tafiye akan ire-iren waɗannan batutuwa. Ta ɓangaren abin da ya shafi irin wannan mas'ala ta ciwo bashi, alaƙar Bankin Duniya da Najeriya ko International Monetary Fund, Asusun Lamuni, akwai wasu sharuɗa da ake ga suna gindayawa, waɗanda sharuɗan nan ana ganin kamar suna da tasiri wajen koma baya da muke samu ga tattalin arzikin ƙasarmu ko darajar nairarmu. Misali, su ce ba za a ba da bashi ba sai an rage darajar naira ko kuma sai an cire tallafin man fetur, subsidy kenan da ake bayarwa a wasu ɓangarori. Ire-iren waɗannan sharaɗa ko matakai da suke gindayawa.
Haka.
Gwamnati kuma a cikin gida bata samar da yanayi mai kyau kamar yadda ka faɗa da zai inganta harkar abubuwan da ake sarrafawa na cikin gida da zai janyo karsashi wajen ɗaga darajar nairar mu a kasuwar duniya ba. Ta ina za a iya samun riba a wannan al'amari? Ba za a ce asara aka ƙirga ba.
Ni kamar maganar IMF da take sa ƙa'idoji, ƙa'idojin idan ka duba za ka ga suna da mahimmanci, kamar cewar tallafi da take bayarwa na mai ɗin nan. To, tallafin nan, man nan da ake so ake mu mutanen Najeriya mu amfana da abin, tunda mai Allah ya ba mu, kuma kamata yi kowane ɗan ƙasa ya yi daɗin wannan kyauta ta Ubangiji. To, garin yin haka sai ka ga mutane sun ɗauki wannan man an kai shi makota, an sayar da shi a can. Sannan idan an sayar da man nan a can, kuɗin da aka samu irin kuɗinsu a can saifa, ita kuma a shigo da ita a yi mana sabotage na economy ɗinmu. Abubuwa guda biyu marasa kyau. Mai ba su aka so a kaiwa ba, ga kuma an kai musu, ga kuma economy zai zama bai ji daɗin kuɗi da ake shigo da su ba tare da central bank ta shina da makamantarsu ba.
An kai musu.
Sannan IMF tana da tunanin kan kowace ƙasa kamata ya yi ta saba da sayan abubuwa a farashi na kasuwa. Idan dai an sami Na kasuwar duniya.
Farashi na kasuwar duniya.
Idan dai demand da supply ɗin nan yayi daidai, to a ci gaba da shi. Idan akwai wata riba da ake so a samu, wannan ribar da aka yi sai a sa ta kamar yadda aka yi PTF ɗin nan. In ya so a ce bari a gyara education, bari a gyara health, bari a yi wani abu wanda zai amfani jama'a. Amma dai ƙasa ta saba da wannan mechanism na price ɗin, kada a ce za a yi subsidy a canja da makamantansu. Yana da muhimmanci. Man nan ana ganin nan gaba zai ƙare. Idan na Najeriya mewa ne a waɗansu ƙasashe a sassa, amma dai a duniya ana ganin kamar ruwan rijiya ne.
Akwai wani mataki da za a je
In ka yi yasa da sauransu wani lokaci zai yi. To idan man naka ya ƙare, a kaga dole ka koma farashi na siyan abubuwa Idan ya zame maka dole sai ka je ka shigo da shi daga wani wuri. To don haka ake son wannan sabo.
Ma'ana dai kada a bar ku ku sakankance an muku gata, ana ba ku tallafi akan abubuwa, ku ki dagewa ku sarrafa abubuwan da ya kamata ku sarrafa.
Da farashi. Yawwa. To haka.
Wannan ita ce manufar IMF.
To haka IMF kenan, Abin da suke nufi kenan.
Na'am. To amma ta ɓangaren abin da ya shafi ana ɗaukar man nan ana fasa ƙauransa zuwa wasu makwabtan ƙasashe. Nan muka ga Najeriya ta kafa doka wajen rufe kan iyakoki da hana shigo da musamman nau'in shinkafa a ɓangaren abinci. Idan har gwamnati za ta iya ɗaukar wannan mataki ta ɓangaren abin da ya shafi shi ma safaran mai nan da ake yi zuwa wasu ƙasashe, ai gwamnati in haka ne tana da ruwa da tsaki wajen kare iyakokinta daga fitar da shi wannan man kenan.
A sai matuƙa tun da shi, amma akwai an ce bodojin namu suna da yawa. Ba za ka ga customs ba za su iya ganin ta hanyoyin da ake shigar da su ba. Abubuwa sun yawa. Sannan akwai ɓata gari wanda haɗa baki za a yi da su, su masu samu nasu ribar, su bari a cuci gai tattalin arzikin ƙasa. Amma abin da gwamnati ta yi abu ne mai kyau a hana wannan fasakorin, a zo abubuwa su tafi akan yadda kasuwa ake so ta yi, kowa ya amfana. Yes.
Yanzu Ambassador Bala Sani, a mahanga ta tattalin arziki da batu na zaman lafiya, wanda kusan su ne manya-manyan ƙudurruka da sukan sa shugaban ƙasa mafi yawanci ya yi irin waɗannan tafiye-tafiye, wanne za a ce ya bunƙasa fiye da zamanin da gwamnatin ta zo ta fara mulki shekarar 2015? Zaman lafiyar ne ko tattalin arzikin? Dalilin irin waɗannan tafiye-tafiye da shugaban yi.
Kai tambaya mai kyau. Abubuwan suna da wahalar a ce za a zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan wanda ka faɗa. An yi rashin sa'a ƙwarai da gaske, sa'anin zaman lafiya ba mu same shi ba tun daga Boko Haram ɗin nan har aka zo 'yan bandits ɗin nan, kuma duka akasarin a nan arewa, Northwest da North Central, da masu noma da waye da waye da makiyaya ɗin nan. Amma gwamnatin tana yin ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinta, ga mutanen security suna ɗaukan matakai yadda waɗannan abubuwan za su yi rasarku. Haka tattalin arzikin ƙasar shi ma ana yin daidai gwargwado. Central Bank da Ministry of Finance da makamantarsu duk suna yin iyakacin yadda basira su ta ba su.
Hakan na nufin ta fuskar dai wannan tafiye-tafiye babu ribar da za a iya gani a yanzu a ce eh, jiya tafi yau.
Eh, a hankali za a yi, a hankali a hankali za a samu.
Amma a zahirance a yanzu ba a gari ba.
A hankali a hankali za a samu. Kyakkyawar niyya ce aka tafi aka yi waɗannan abubuwan don a samu gyaran da ake so. Kuma idan an ɗauki matakan da za a yi, a hankali a hankali za ka ga an samu waɗannan fa'idoji da ake so a samu.
Akwai ta ɓangaren da al'ummar ƙasa za su iya ba wa gwamnati gudunmawa domin cimma irin waɗannan manufofi?
Shawarwari, ko sanda aka ba da gwamnati shawara aka kai wa Ministry na Finance ko tattalin arzikin ƙasa, za su duba in akwai abubuwa masu kyau wanda su ba su hanga ba, sai su yi amfani da su. Ai collective responsibility ne, kowa da kowa ɗan ƙasa, stakeholders ne duka.
To ana ganin kamar gwamnatin ba kasafai take ba da ƙofa ta karɓar irin waɗannan shawarwari ba. Yanzu tun bayan barin ka harkar jakadanci zuwa yanzu, so nawa gwamnatin ta kirawo ire-iren ku tsofaffin jakadu domin jin shawarwarin ku kan yadda za a yaukaka irin waɗannan alaƙoƙi da samun riba idan shugaban ya yi irin wannan tafiye-tafiye?
Ka gane, akwai masu ilimi na zamani wanda suke kan abubuwa, wanda su suke tafiya su yi conferences da IMF da World Bank da sauran specialized agencies na Majalisar Ɗinkin Duniya. Su suke kai, su suke da dabaru na zamani wanda ya kamata a yi amfani da su. Da su ɗin da ake yi za a sami nasara a hankali.
Kamar yadda kake tambaya ta sau nawa ake kira na, wani lokaci Ministry na Foreign Affairs sukan tara tsofaffin ambassadors ko tsofaffin officers nasu, su ba su waɗansu tasks, su ce su dudduba, su ba su shawara kan yadda za su yi. Kamar tsarin nan da ake na tura mutane da muke yi ƙasashen waje, mu ba su taimako, technical aid ko ɗin nan. Idan sun je sun dawo, za mu zazzauna tare da su, mu tattambaye su yaya suka gudanar da abubuwa, meye nasara, menene wahaloli. Sannan da irin wannan sai mu zauna mu ba wa gwamnati shawara kan yadda za a ci gaba da wannan.
Tana ɗaukar shawarar?
Tana ɗauka mana. Tana ɗauka. Ko da ba mu ga abin da muka yi ba, amma nan gaba ta san irin wahalolin da aka yi ake samu, kuma za ta ɗau matakai wajen gyara.
Ma'ana kun ba da shawarar a zahirance akwai riba da za ku iya cewa gashi an samu a zahirance dalilin shawarar da kuka bayar?
An ƙara wa yara allowance na zaman da suke da $500 ake ba su. An dan ƙara musu saboda wahaloli.
A ofisoshin jakadanci kenan na wasu ƙasashe na Najeriya?
Ba a ƙasar ake turawa direct su je ko su zama malaman makaranta ko su zama likitoci da sauransu. Ka gani? Kuma wannan yana da ƙara dangantakan zumunci tsakanin da irin waɗannan ƙasashen da suke ake tutura waɗannan mutanen.
To bari mu ji saƙonni da masu sauraro suka turo, watakila akwai 'yan tambayoyi.
To.
Nura, mai saƙonni suke cewa?
To ga wani ce, assalamu alaikum, ne babban bako, barka da zuwa. Amma gaskiya game da tafiye-tafiyen da shugaban kasa, babu wani alfanu da talaka zai ce ya amfana da shi. Domin kullum rayuwa ƙara tsada take yi, kuma ba a ga wasu ƙasashe sun zo suna saka hannun jari a Najeriya ba. Daga Jamilu Abdulkadir Nuhu Gwale.
Amma sada wannan sako nasa alama ta shugaban ƙasa tafiya ta yi kyau ba shine a ga daga ƙasashen waje an zo ana zuba jari a cikin gida Najeriya ba.
Yana da kyau. Sai wannan rikice-rikicen na Boko Haram da bandits ɗin ya ɗan ragu, za ka ga irin waɗannan mutanen sun zo.
Na'am.
Yes. Da ikon Allah babu wani abu, in ana gama wannan za ka ga an sami fa'idar foreign direct investment ɗin da ake. Duk da haka waɗansu sukan zo.
Na'am.
Yes.
Sako na gaba, Nura.
To wannan ya ce tambaya ta, shin ko yana ganin yawan tafiye-tafiyen da shugaban kasa ke yi hakan wato ya fi gwara ba wato gwara a ce wai ya zauna ya tura ministoci shi ya zauna domin ga abubuwa ya saito kansu, musamman rashin tsaron nan? Daga Musa Abba Musa ya aiki.
Na gaya maka, idan an kirawo taro summit, ana so shugaban ƙasa ya je. Saboda yarjejeniyar da za a yi, ana son a ce shugabannin ƙasa ne suka sassa hannu.
Shugaban ƙasar ne da kansa zai sa hannu, ba mataimakinsa ba.
Ba ma mataimaki ba, ma minista ba kai. Yana cewa a tura minista. Dan haka yake tafiya. Kuma bayan
Mataimakinsa ba zai iya wakiltarsa a irin wannan taro ba.
ya danganta ga irin taron. Mataimaki aka shi ne ya iya wakiltar shi, amma ya danganta ga shawarar da masana suka bashi kan ko shi ya kamata ya tafi ko tura wakili.
Na'am. To sako na gaba, Nura.
To wannan aka ce ni a ganina ba wani kawance da muke yi musamman da ƙasashen Turai, saboda har yanzu ƙasar mu tana cin bashi daga wajensu, za su iya juya mu a duk lokacin da suke so, kuma za su iya sa mana takunkumi na kare tattalin arziki. Daga Shamsuddin Sale Kyauta, karamar hukumar Bichi.
Na'am. To akwai wani tsokaci da zaka yi?
Ba shi ya ai hanji ne na cikin kowa. In da za a yi maka bayani akan irin bashin da IMF take bayarwa, za ka ga abu ne mai kyau kuma taimako ne aka yi saboda kowa ya amfana. Kowace ƙasa takan ba da nata quota ga IMF, 25% ta bayar a foreign currency, kowace ƙasa da take cikin membership din. IMF ta sa wannan kuɗin a cikin capital market tana jujjuyawa ita kanta. Sannan duk bashi da ƙasa take so wajen biyan balance of payments, wanda shine babban aikin nata, IMF tana da hanyoyi masu sauƙi na warware wannan don ciniki ci gaba.
Sai ka ga bashin ma da aka yi da ruwa da ake bayarwa kankanin abu ne, kamar ma babu, kamar kyauta ne ma ake bayarwa.
Na'am. Daga shafinmu na Facebook akwai Nasir Mustapha da ya ce, ni ina ganin mai girma ambasada kamar bai fahimci illar da IMF ko World Bank suke yi wa ƙasashe irin na Afirka ba. Ya ce ƙasashe a Afirka ko Asiya babu wata ƙasa da ta karɓi bashin IMF ko World Bank kuma ta rayu yadda ake so. Za ka ga a irin waɗannan ƙasashe sai an rasa abubuwa da dama na jin daɗin talakawa, misali irin su janye tallafin famfo da rage jin daɗin ma'aikata yadda 'yan ƙasa za su riƙa zanga-zanga. Me yasa kuma ita gwamnati ba za ta hukunta waɗanda suke kai mai makota suna sayarwa ba? Shin sun fi ƙarfin gwamnati kenan? To ka ji saƙon
Wannan ya yi magana, amma alhamdulillah ina da fahimta kaɗan akan IMF.
Nasir Mustapha.
Na taɓa zuwa na yi kwana 3 tare da su a Washington sanda na je makarantar nan ta Fletcher School 1983. Na fahimta kuma sanda na je NIPS a kan IMF na yi essay dina wanda yana nan a rubuce. Inda za ka bani dama wani lokaci mu zo mu tattauna magana IMF din, zan fi so. Amma abu da za ka fahimta, kamar yadda na gaya ma, kowace ƙasa ta ce wacce ta shiga IMF za ta ba ta gudunmawa na quota yadda za a yi amfani da wannan asusun. 25% za ta bayar, kowace ƙasa za ta bayar a hard currency. Sannan ragowar 75% na contribution ɗinta za ta bayar da kuɗinta ne. Kamar Najeriya sai mu ba da naira 75,000 na abin da za mu biya quota a Central Bank, mu ce wannan kuɗin IMF ne. Idan mun zo mun yi ciniki da Japan, Japan tana bin mu yen biliyan 6, kuma ciniki ba zai tafi ba. Sai IMF ta shigo, sai ta ce Japan ta ɗauki wannan biliyan 6 take bin Najeriya daga kuɗinta a bankinta. Mu kuma Najeriya nawa ne kuɗin, nawa ne equivalent na wannan 6 biliyan na naira? Sai a ɗora mata a kuɗinta na nan, sai ta ba mu shekara 5 mu samu hard currency mu biya ta wannan. To kaga an sallami Japan, mu kuma mun ci gaba, ciniki zai ci gaba. Duk irin wannan dabarun ne ba. Ka fahimce?
Kuma ba su da illa ga tattalin arzikinmu.
Babu, da kuɗin mu aka yi amfani, su kuma can an yi ai amfanin IMF din kenan. Asusu ne wanda aka yi taimaki Lamuni a duniya.
Domin lamuni.
To amma su kuma da suke yin irin wannan suna zuba ido akan kowace ƙasa. In sun ga akwai wani policy da suke yi wanda ba shi da kyau, dole su yi musu magana kan a gyara. Domin ana ɗaukan kuɗi ana ba su na waɗansu mutane, in suka ci gaba da aka ba sa yin gyara, sai abu ya lalace kuma abubuwan yi collapsing gaba ki ɗaya.
Su zo su kasa biyan bashin. Na'am. To ma sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku, lokacin da aka ɗibar shirin ya riga ya ƙare. Mun dai tattauna da ambasada Bala Sani, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Mauritania kuma mai shiri kan al'amuran yau da kullum a wannan ƙasa. Mun yi duba ga ziyarce-ziyarce da shugaba Muhammadu Buhari ya fara tun daga farkon hawa mulki zuwa yanzu, riba ko akasin haka. Ambasada, mun gode, Allah mayar da kai gida lafiya.
Na gode.
Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyin mu Abdulrahman Hamisu na Madina da Adam Rabi'u da Nasiru Kyarana. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna da labarai na duniya.
Freedom Radio.